Alal faqihu alqadi al-imam, masanin fikihu alƙali kuma shugaba, Abul Fadli shine alkunyarsa, alƙali Iyad kenan. Waffaqahu Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya masa gamdakatar, wasaddadahu kuma ya datar da shi, ya saita shi.
لا خفاء على من مارس شيئا من العلم أو خص بأدنى لمحة من الفهم لتعظيم الله قدر نبينا صلى الله عليه وسلم.
Ce la Ya ce la khafa'a, babu abin da yake ɓoyayye alaman ma rasa shi'an min ilimi, wanda ya ɗan taɓa wani abu na ilimi, inda ya ɗan taɓa wani abu na ilimi ya fara yin karatu, au hussa, ko kuma ka keɓance shi bi adna lamhatin, da ya wata ‘yar harara ko maƙanƙantar ta min alfahami na fahimta, inda yana da ‘yar fahimta ko maƙanƙantar ta zai gane wato bi ta'azimillahi qadar nabiyina sallallahu alaihi wasallam, girmama wadda Allah ya wa ƙadarin annabin mu sallallahu alaihi wasallam.
وخصوصه إياه في فضائل ومحاسن
Fi fada'ila da kuma wa manaqiba.
ومناقب تنجد الزمان.
Wala tan da bidil zimami wa khususihi iyahu, da ke bantarsa shi Ubangiji iyahu da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi fada'ila, da falaloli iri daban-daban, wa mahasina, da kyawawan ɗalaye da kyawawan ayyuka da kuma kyawawa na abin da ya shafi gira jiki ma, wa manaqiba, da darajoji, la tan da bidul zimamin, wanda ba za ka iya mata iyaka ba.
وتنقيه من عظيم قدره.
Watan wihihi, da kuma kururuta shi, daga girmansa, min azimi qadrihi, wato na girman kadarinsa.
بما تكل عنه الألسنة والأقلام.
Wal aqlamu, abin da wato har yasa da alƙalma za ta dakushe harshe har sai ya daina iya magana, alƙalami ko sai ya dakushe inda ya ce zai ci gaba da rubuta, ko harshe zai dinga faɗar irin alƙadarin da Allah yi na Annabi alaihi salam.
ومنها ما صرح به تعالى في كتابه.
Daga ciki akwai abin da Allah maɗaukin sarki ya fito ɓalo-ɓalo ya faɗa a cikin littafinsa.
ونبه به على جليل حسابه.
Nisabihi, ya kuma faɗakar da shi ala jalili nisabihi, a wasa maɗaukakin wato ƙadarinsa, mansibu kenan, matsayi da daraja.
وأثنى به عليه من الأخلاق والآداب.
Kuma da shi kuma ya yabe shi min akhlaqihi, daga wato ɗabi'unsa, wa adabihi, da kuma ladubbansa. To amma a nan in aka ce adabu, abin da ake nufi shine wato abin da idan ka yi zai hana ka girmanka ya faɗi, ƙimarka ta zube a gurin mai ƙima, shine adabu. In ka an ce adabu na kaza, to abin da ake nufi na farko, kar ka yi abin da a gurin Allah za ka faɗi. Akwai abubuwan da idan mutum ya yi sai ya zube, sai ya faɗi. Akwai abin da mutum zai yi a gurin wani, matsayin wannan ba komai ba ne, ba ma za a damu ba, amma ya je gurin wani haka sai ya sha kashi, wace masa wani ya zube ba daidai ba. To duk inda aka ce ladabin kaza, to ana yi ne a koya maka yadda za ka yi ka fita lafiya, ƙimarka ba za ta zube ba. To Annabi alaihi yana da wannan yadda zai mu'amala da Ubangiji subhanahu ta'ala, yana masa mu'amala ne na bawa da mahalicci. Ko kiran sunansa zai subhanahu wata'ala, akwai wurare za ka ga da abubuwa daban-daban inda zai yi a nan ba shi zai a nan ba, yana kiyaye ladabba. Shi yasa aka ce za ka ci abinci sai an koya maka ladabba cin abinci. In mutum bai bi wannan ba sai kimarsa ta zube a gaban shari'a. In hudda zai da mutane ba a koya masa ladabban yin wannan ba sai kimarsa ta zube. To wannan shi Annabi alaihi yana da adabu nasa na mu'amala da Ubangiji subhanahu wata'ala.
وحض العباد على التزامه.
Halalta zamihi wa taqallidi ijabihi, kuma Allah ya kwaɗaitar da bayi halalta zamihi a bisa dafe masa Wa taqallidu ijabihi, da kuma ratayarwa abubuwan da ya zo da su ya kuma aiwatar.
فكان جل جلاله هو الذي تفضل
Wa aula. Ubangiji jalla jalalu mai girma da buwaye shine allazi tafaddala, shine wanda ya yi baiwar, wa aula kuma ya kyautar.
ثم
Tahara, sannan kuma ya tsarkake annabi alaihi wa zakka, kuma ya tsarkake shi ya ƙara shi. Summa madaha bi zalika, sannan kuma ya yabe shi da wannan. Shi ya masa baiwa kuma shi ya yabe shi. Wace wa innaka la ala khuluqin azim wa kana fadlullahi alayka azima.
وأثنى
Wa asana, kuma ya yabo.
ثم أصاب
alaihi aljaza al-awfa, kuma sannan ya saka masa aljaza al-awfa, wato sakamako wanda yake mai cika, cikakke. Yasa ce wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura summa yujzahu aljaza al-awfa. To tunda allaysa lil insani illa ma sa'a, to ba wanda zai kai annabi alayhi salam. Gwargwadon abin da kai na gudunmawa da taimako shine gwargwadon kimarka. Wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. To babu wanda ya bawa makhluki, ya ba kowace irin halitta gudunmawa irin annabi alayhi salam. To saboda haka shi ya fi kowa kenan. Sallallahu
فله الفضل
bada'an wa audan. Falala ta tabbata ga Allah bada'an wa audan, farko da ƙarshe.
والحمد أولى
Wa ukhra, kuma godiya ta tabbata ga Allah da farko da ƙarshe.
ومنها ما أبرز
Ma abrazahu lil iyani min khalqihi.
أتم وجوه الكمال.
Yawa, to kaga can ya ce daga cikin abinda Allah ya yi wa annabi alaihi salamu na falala da mahasin da manaqibu wanda ya fito ƙwalo-ƙwalo a Ƙur'ani ya faɗa. To na biyu shine ma abrazahu lil iyani, abinda Allah ya fito da shi a fili ƙuru-ƙuru min khalqihi, daga halittarsa, ala atammi wujuhil kamali, a bisa cakar wato fuskar cika, wato ya cika, tamma ma'anahu wa suratu.
والجلال.
Shine wanda mawaƙinsa bambaɗo ɗinsa Hassan radiyallahu anhu yake cewa wa hasanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lan tulidin nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u. Sannan Abdullahi ibn Rawaha yana cewa law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yanbika bil khabari. Ko da ba a sauka masa da Qur'ani ba, ba wata mu'jiza da aka nuna alayhi salatu, ganin fuskarsa kadai ya ishe ka, baka buƙatar ƙarin bayani saboda irin kamala da abin da Allah ya masa. Lokacin da Abdullahi dan Salamu ya zo ganin kwakwaf a nan Madina, a nan Bustanil Mustazal, ya zo ya tadda su da annabi alaihi da inda yake zaune da su suna Abubakar da su biyu baƙi wanda suka ba su masauki suna nan. Da ya taho daman shi babban malami ne na Yahuda, ya zo ya game ake ciki. Ya ce yana ganin fuskar annabi alaihi kawai sai ya haƙura. Ya ce waje huhu laisa bi wajhi kazzabi, da ka gan shi babu zancen ka kai neman ƙarin bayani. To shine atammu wujuhil kamali wal jalali. Ga kwarjini kuma, ga kwarjini. Yanzu mutum yana cikin kwararren layin nan, a ƙaddara mutum yana cikin nan, annabi sai yana wancan babban layin, ko ta ɓangaren arewa ko ta kudu ita ho zai karyo nan, duk wanda yake nan sai gabansa ya faɗi, ba ma sai ya juyo an gan shi ba, sai ya ganinsa dum sai ya gane shi ya gani. To amma kuma ana zuwa kusa sai kuma ƙauna, yana da kwarjini kuma gashi da nan da nan da an gaishe kuma soyayya ta shiga. Da yawa kuma da suka yi ƙoƙarin su yi masa illa, kamar yin su Fadalatu, ɗauko makami ya taho a ɓoye, sai kika ki cibis, sai jikin sai dinga dak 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 dak. Sai ce Fadala, ma za tu haddisuka bihi nafsuk? Sai ce la shay'a, la shay'a, la shay'a. Sai da ya dafa kirjinsa, sannan zuciya ta dino nan takan uku uku, ya ce je ka. Allah salam.
وتخصيصه بالمحاسن الجميلة
Bil mahasin jamila, da kuma keɓantarsa da kyawawa, wato kyawawan ayyuka aljamilatu masu kyau, akhlaqil hamidati, da ɗabi'u ababen yabo, mazahibil karima, da tafarko wanda suke masu daraja,
والأخلاق الحميدة والمذاهب الكريمة والفضائل العديدة
za'ilil adidati, da kuma falaloli da alherai al'adidati mai yawa,
وتأديبه بالمعجزات الباهرة
albahirati, da kuma ƙarfafarsa bil mu'jizatil bahira, da mu'jizoji masu rinjaye,
والبراهين الواضحة
lil wadiha, da kuma hujjoji wanda suke warewake a fili tangarangan,
والكرامات البينة
karamatul bayyana, da kuma karamomi wanda suke a fili, shahadaha man asarahu, wanda i zamani da shi shahadaha ya ganta,
التي شاهدها من آثره ورآها من أدركه.
wanda kuma ya riske shi shi kuma ya ganta. To shahadaha man asarahu, wanda i zauna da shi dare da rana, to shahadaha ya shiga cikinta, ya shaida, ya gani.
To. Eh.
Ra'aha man adrakahu, shi kuma yana nufin yaran da aka haifa bayan hijira, shine man adrakahu.
Eh.
Su suna ƙanana annabi ya bar duniya, amma sun ga abubuwa daga suna ƙanana.
Wa alimaha alima
Ilma yaqinin man ja'a ba'dahu, wanda kuma ya zo bayansa alimaha ilma yaqinin, ya san falalolin da alheran, wato sani na haƙiƙa, wanda yaqini wanda babu taraddadi a cikinsa.
ilma yaqinin man ja'a hatta intaha ilmul haqiqati zalika ilaina.
Haqiqatu zalika ilaina, kage ce hatta wato intaha ilmu haqiqati zalika, sanin haƙiƙan haka har ya take zuwa gare mu a gurin shi alkali kenan. To kuma ya sake jange za mu ma yanzu ya zo gurin mu.
Eh. To.
Wa fadat anwaruhu alaina wa sallallahu alaihi wasallam kasira, sannan haskensa ya kwararo gare mu kasiran da yawa.
Fadat anwaruhu alaina. Eh.
Alhamdulillah.
حدثنا القائل الحديث شهيد أبو علي الحسين بن محمد الحافظ قراءة مني عليه.
Ya ce haddasa alƙadi shahidu Abu Ali al-Husayn, alƙadi al-shahidi Abu Ali al-Husaini dan Muhammad al-Hafizu ya zanta da ni, amma qira'atan minni alaihi, karatun da ne a gurinsa.
قال حدثنا أبو الحسين المبارك
Mubarak ya ce Abu Husain Mubarak ya zantar da ni, ya zantar da mu Ibn Abdul Jabbar dan Abdul Jabbar
بن عبد الجبار وأبو فضل أحمد بن هارون.
ibn Hairuna da Abul Fadl Ahmad dan Hairuna.
قال حدثنا قال
Qala qala, duk su biyun suka ce
حدثنا أبو يعلى البغدادي
Alal Bagadadi, Abu Alal Bagadadi ya zantar da mu.
قال حدثنا أبو علي السنجي.
Shi kuma Abu ya Alal Bagadadi ya ce haddasana Abu Ali Sanji, Abu Ali Sanji ya zantar da mu.
قال حدثنا محمد بن أحمد بن محمود.
Shi kuma ya ce Muhammadu ɗan Ahmadu ɗan Mahabu ya zantar da mu.
قال حدثنا أبو عيسى بن سورة الحافظ.
Shi kuma ya ce Abu Isa ibn Saurat al-Hafiz ya zantar da mu.
قال حدثنا إسحاق بن منصور.
Shi kuma ya ce wato Ishaq ɗan Mansur ya zantar da mu.
حدثنا عبد الرزاق.
Abdurrazzaq ya zantar da mu.
أنبأنا معمر عن قتادة
An Qatadata, shi kuma Amr ya ba mu labari an Qatadata daga Qatadata.
عن أنس رضي الله عنه
Shi kuma a Qatadata ya karɓo daga Anas radiyallahu anhu.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Shi wa annabi mai tsira da wancan Allah utiya bil buraqi lailata usriya bihi muljaman musrajan.
أتي بالبراق ليلة أسري به ملجما رجا.
An zo da annabi alaihi da buraka. Buraq an ce an turo sunan ne daga bark, walƙiya. Ta kifta ido ta wuce duk inda ake tsammani saboda tsananin sauri. Kuma an ce ana irin kiranta walƙiya saboda irin yanayin wato jikinta. Jikinta yanayi ne da shi daban, ba irin waɗannan abubuwan da kake gani ba. Shi ne. Shi kenan waje.
To fastas'aba alaihi
An zo da ita lailata usriya bihi, ranar da daren da aka Isra da shi, muljaman, wato an sa mata linzami, musrajan kuma an ɗaura mata siddi.
raja
Fastas aba alaihi, to sai ta ɗanyi gaddama.
Faqala lahu Jibrilu.
Sai Jibril ya ce da Baraka, adin taf'alu haza, Muhammadu, zaki aikata wannan yar gaddamar?
Muhammad Ahadun akramu ala
Alallahi minhu, ba mutum ɗaya da ya taɓa hawa kanki wanda ke girmansa ya kai nasa a gurin Allah, babu shi.
Qala.
Ya ce farfadda araka.
Harqan.
Sai araka, sai gumi dinga kwararowa ita Baraka, ana gaya mata ka sai gumi ya ratata ya dinga zuba, ta firgita. Sai malamai sun yi ta magana akan wani me yasa ta yi hakan. Wayansu sun ce ta daɗe ba a hauta ba ne tun da ka Annabi Isa alaihi salam, saboda haka ta daɗe kamar ta sangarta, to kuma a ce za a sake hawanta. Wani suka ce ana iya zaton haka ne, wani suka ce a'a, ba wannan ba ne, ba wanda ya taɓa hawanta, ita wannan ita kaɗai aka yi saboda shi, za ka taɓa hawanta ba, saboda haka ta yi wannan. Waɗansu kuma suka ce a'a, kunya ta ji da nauyi cewa ita ɗin ai ta yi tsararo a ce annaba sai zai haukanta. To da aka yi mata wannan sai ta haƙura, sai ta dinga zubar da gumi kuma shi ne ya hau. Kuma ita daman kai biyu ne da ita, amma ba kamar yadda mutane suke rubutawa ba. A littafi za a yi abu kamar doki, ko ai kamar irin alfadari ɗin nan, ba dan bahar ba, abin nan ba dan bahar ba, alfadari za a yi shi haka, sai a yi kai guda biyu, ga ɗaya ga ɗaya. To ba haka take ba, kawai khayal ɗin mutane ne, amma yadda Allah ya halicce ta sanɓaleliya ce, sanɓaleliya ce, yadda ka san dukushin doki haka take, kuma ba ta kai faɗin dukushin doki ba. Tsawonta daga nan sai wuce bakin titi. Sannan yadda jirgin ƙasa ike, can kai ne, can kai ne, haka take. Nan kai ne da wuya da ido, ta fi fitilar jirgin ƙasa ko na sama haske. Nan ma haka, duk inda za ta ba kwana take ba, kawai ta tashi tar kawai sai saukan da take so, in za ta dawo kawai baya za ta dashi kenan. To haka take ita. Amin.
Albabul awwalu.
Babi na farko.
Fi sana'illahi ta'ala alaihi wa izharihi azim qadarihi ladayhi.
Fi sana'illahi ta'ala alaihi, cikin yaban da Allah madaukakin sarki ya masa, wa izhari azimi qadrihi ladaihi, da ko bayyana girman kadarinsa a gurinsa shi Ubangiji subhanahu wata'ala.
Ilam anna fi kitabillahi al-aziz ayatun kasiratan
mufsihatun bi jamil zikril Mustafa sallallahu alaihi wasallama wa addi mahasinihi. Yace ilam, ka sani, anna fi kitabillahi al-azizi, a cikin littafin Ubangiji wato mabuwayi, ayatin kasiratan, ayatin kasiratan, ayatin kasiratan. Sai anna ya ce fi kitabillahi al-aziz, ay khabaru inna ne muqaddamun, ayatin shine ismu inna, wato mansub, alamatu nasbihi al-kasara, domin ya zo a cikin jam'il muannas salim, kasaratan kuma sifatan ce li ayat, saboda haka sifatul mansub mansub saka kasiratan mufsihatan, wacce take yin bayani mai cike da fasaha wanda babu wani gura-gura a ciki, bi jamili zikirin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, da kyakkyawan ambaton manzon Allah sallallahu abun zabi, wa addi mahasinihi, da kuma ƙirga kyawawan ayyukansa da kyawawan abubuwan da yake da shi,
wa ta'zimi amrihi,
da kuma girmama al'amarinsa, wihi qadarihi, da kuma girmama da kururuta kadarinsa.
Itamadna minha ala ma zahara ma'anahu wa bana واه.
Ta ce ita madana minha, mun dogara daga cikinta alama zahara ma'anahu, a bisa wanda ma'anarsa ta fito fili, wa bana fahawahu, fahimtarsa kuma ta fito ƙwaro-ƙwaro, shine fahawa, abinda aka gane.
وجمعنا ذلك في 10 فصول.
Mun haɗa wannan a cikin fasali 10.
الفصل الأول.
Fasali na farko.
فيما جاء من ذلك مجيء مدح والثناء.
Fi ma ja'a min zalika maji'ul madahi was sana'i wata idadul mahasini, cikin abin da ya zo a wannan na maji'ul madahi, wato zuwan yabo, was sana'a da kuma dai kodawa, wata idadul mahasin da kuma ƙirga da bayanin yawan kyawawan halaye da kyawawan alherai da Allah yawa annabi alaihi salam.
Qawlihi ta'ala.
Kafar subhanallah, kamar faɗar sama ɗaukaki.
La
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kai alƙali akwai karatu. Ai na saka wanda ne. To kaga da ya zo da wannan wacce ta biyo baya kuma shine laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Me yasa ita laqad ja'akum tahliya tahliya take nuna, ita kuma laqad manna Allahu tahliya. To sai an fara yin tahliya sannan ake tahliya. Ma'anar wannan laqad ja'akum rasulun, manzo ya zo muku min anfusikum, daga cikinku, daga cikinku, danginku, mai magana da irin harshenku, mai ɗabi'a da fahimta da kuma irin taku. In mutum yana so ya gane wannan, sai ya koma irin ta sira da aka yi hijira zuwa Habasha. Mutan Maka suka tura wakilai da hadaya a je a bawa Najashi a dawo da mutanensu. Da aka je wannan da yasa aka kirawo su, Ja'far ibn Abi Talib shi ya tashi. To anan ya fassara wannan, ya ce nahnu qaumin, nahnu qaumun ahlu jahiliyyati, mu mutane ne masu yan jahiliya, na atil fawahisha, alfasha muke kullun, ko yarwa a ƙwace ta, abinda aka dama a kashe ta. Sannan muna binne 'ya'yanmu mata da rai. Sannan wani si'ul jiwara, makoci ba mu damu da shi ba, kowane obsenfi mai masa. Wai a kullum nal qawiyyu da'ifa, mai ƙarfi a cikin danna mara ƙarfi, cinye abin da yake da yake da shi. Sannan wani akulul jifa, mushe muke ci. To sai aka zo, annabi ya zo, na arifu nasabahu, shine min anfusikum, mun san nasabarsa, wa akhlaqahu, mun san ɗabi'unsa, komai nasa mun sani. Me ya mana? Sai ce arshadana ila makarimil akhlaq, ya fidda mu daga anatu, ya fidda mu daga shidda, ya fidda mu daga tanahur, ƙiyayya juna da cutar juna. Allama na makarimil akhlaq, ya koya mana kyawawan halaye. Sannan wada ana ila ibadatillahi alwahid ahad. Sannan wa husn da jiwar, ya dinga lissafi. Sai sarki ya shiru. To shine min anfusikum, ya cire duk abin da suke da shi mara kyau, sai dai cire shi. Shine tahaliya, yanda ake saɓe dabba ko a feɗe ta a cire ta daga fata, haka yi musu duk ɗabi'un da ba su kyau sai dai cire su. Sallallahu alaihi. To babban abu alƙali ya kawo. Amin.
قال
Samarkandi wa qara'a ba'duhum min
قرأ بعضهم من أنفسكم أنفسكم بفتح الفاء وقراءة الجمهور
bidami. Shi Samarkandi ya ce qara'a ba'duhum, shashan wa'yansu malamai sun karanta min anfasikum, ba anfu ba, fu bidami shine qira'atul jumhur. Anfa bil fa'i bi fatahil fa shine qira'a ta waɗansu da shashi da suka yi. Wato yance min anfasikum, wato mafi daraja ku kenan.
Mafi tsadar ku, mafi kimar ku. Amma jumhur shine daga cikin ku ya fito kuma ya muku wannan. Haka da suka je gurin Yazdajird Salis, sarkin Farisa, shi ma da aka je zai musu giggiwa, sai ɗaya cikin sahabbai ya tashi ya ce, a jahilal maliku am tajahala, shin sarki bai sani ba ne ko kuwa yana sani ya take sanin annahu wulida fina nabiyyu, an haifi annabi a cikinmu, wa hada ummatana ba da an kunna shi'a, banda duk awar gaje muke, shine zaman waɗaurin tsintsiya haɗa mu guri ɗaya. Sannan wa hammala na risalatahu ila nasi ajma'ina, ya ɗora mana nauyin wannan saƙon nasa mu isar da shi ga duniya gaba ɗaya. Saboda ka ba laraban da ka sani na da ba ne. Sallallahu alaihi wasallam.
قال الفقيه القاضي.
Abul Fadl wafaqahu Allah ta'ala. Wato alƙali alfaqihu Abul Fadl, Allah ya masa gamdakatar, ya ce:
أعلم
A'lama Allah ta'ala al-mu'minina
المؤمنين أو العرب
aw ahla Makkata aw jami'an nas. Yalla ya sanar da muminai ko ya sanar da Larabawa ko ya sanar da mutanen Makka ko mutanen duniya gaba ɗaya. Alaktilafil mufassirina min al-muwajah manil muwajahi bi hadha al-khitab.
هذا الخطاب.
Sabanin masu tafsiri, wa ake fuskanta da wannan zancen, da wa ake? Shin da Laraba ake kaɗai? Shin da mutan Maka ake? Shin da mumine ake, ko kuma da duk mutanen duniya ake?
أنه بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Cewa shi ya aiko musu annabi min anfusihim, daga cikinsu.
يعرفونه.
Sun san shi.
ويتحققون
Makana, kuma sun tantance matsayinsa.
ويعلمون
Sidiqahu, kuma sun san gaskiyarsa.
وأمانته.
Kuma sun san amanarsa.
ولا يتهمونه.
Bil kazibi, kuma ba sa tuhumarsa da sarefa.
وترك النصيحة.
Lahum, ko ba sa tuhumarsa da barin yi musu nasiha.
كونه منهم.
Domin kasancewarsa daga cikinsu yake.
وأنه لم تكن في الأعراب قبيلة إلا ولها على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولادة قرابة.
Au qarabatu. Ya ce babu wata ƙabila daga cikin ƙabilar Larabawa face sai tana da aldangantaka ta Annabi alaihi ta wilada, ta haihuwa, au qarabatin, ko kuma ta wani kusaci. Duk kadin ƙabilar Larabawa kowanne Annabi alaihi na da jini da shi, saboda dangin nasa masu faɗi ne.
وهو عند ابن عباس وغيره معنى قوله.
Shi a gurin Ibn Abbasin, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, wa gairihi, da wani sa, ma'ana qaulihi ta'ala illa al-mawaddata fil qurba, illa al-mawaddata fil qurba, mafi darajar su,
وأرفعهم.
Mafi ɗaukakar su, Kuma mafi ficin su.
وأفضلهم. على قراءة
Fatihi, a bisa karatun wadda aka yi fatahar faɗin min amfa.
هذه
Nihayatul madhi, wannan shine makurar yabo.
ثم وصفه بعد
Fa'adu bi awsafin hamidatin, bayan nan kuma sai siffanta shi da siffofi ababen yabo.
وأثنى عليه
Hamida kasiratin, sannan kuma ya yabe shi da min hamida, abubuwan yabo, kasiratin, masu yawa.
من حرصه
Ala hidayatihim wa rushidihim, na kwaɗayinsa a bisa shiri, wato shiryewarsu da kuma daidaituwarsu. Shi yasa ya ce harisun alaikum, sannan bil mu'minina ra'ufur rahim, sallallahu alaihi wasallam. So ne Muhammad kenan. Kaga laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ce azizun alaihi ma anit, duk abin da zai ba ku wahala ku ji rashin daɗi, to yana nauyi ya safiye da ku. Sannan harisun alaikum, mai kwaɗayin alheri ne gare ku sama da yadda taguwa take neman ɗanta in ya bata. Bil mu'minina ra'ufur rahim, sannan ga mu'minai shi mai ra'afa ne. Ra'ufu shine wanda yake kare ka kakka faɗa cikin hatsari, kakka faɗa cikin matsala. Rahimu shine wanda ka faɗa kuma zai tsamo ka, duk biyun da shi yake.
ورشدهم.
Da shiryarsu, wa islamiyya, da musuluntarsu.
وشدة ما يؤنتهم.
Eh, da kuma tsananin abin da yake wahalar da su.
ويضرهم في دنياهم.
Bihim. Wa ukhrahum, da kuma wanda zai cuce su a duniyarsu da lahirarsu.
وعزته عليهم.
Eh, da kuma izzarsa gare su.
ورأفته ورحمته بمؤمنيهم.
Da kuma ra'afarsa, shine karewa kar a fada cikin matsala, warhamati, da kuma jin kansa in an fada ya fitar.
قال بعضهم.
Shashen malamai suka ce
أعطاه اسمين من
asma'ihi, ya ba shi suna biyu daga sunayensa Ubangiji, shine Ra'ufu Rahim. Ra'ufu sunan Allah ne, Rahimu ma haka, sai ya ba shi wannan.
ومثله في الآية الأخرى.
Kwatankwacin wannan kuma a cikin wata ayar.
قوله تعالى.
Faɗarsa maɗaukakin sarki.
لقد من الله
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. To kaga wannan shi ce tahaliya, yin kwalliya, sai da aka wanke su tas, aka raba su da kuma sake musu kwalliya. Allah yana gaya musu wannan annabin alsa ya zo ya cire musu duk abin da ba shi da kyau, abin da zai bi musu abin faɗa, abin kunya, duk ya cire shi. Sannan bayan an yi wani kusa aka zo aka yi musu kwalliya. Ya tulu alaihimu ayati, yana karanta musu ayoyinsa. Sannan wayu zakihim, sai ya cire miyagun ɗabi'un, sai kuma mai da mai kyawawa a gurin. Shine taskiya, a cire hassada sai a kuma sa ƙauna, sai a cire girman kai sai a saka tawaru, sai a cire kwaɗayi sai a saka ƙana'a, sai a cire rowa sai a saka kyauta. Shine yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima. Bayan karatun kuma yana sanar da su littafi, ya me Qur'ani yake nufi da kaza, me ake nufi da kaza, me ake nufi da kaza. Sannan kuma yana sanar da su hikimomi, shine hadisansa alaihi salatu wassalam. To wannan shi ake kira tahaliya, an musu kwalliya, ba an cire musu sai kuma aka ba su ilimi, sai suka cire tuta. Saboda ka hawala lugal Arabiya min lugati adabin ila lugati ilmi, ya canja lugar Larabci daga lugar adabi wanda za a dinga waƙe-waƙe, ana zambo, ana yabo, ana karin magana, sai ta zama luga ta ilimi. Suka kuma daga suka ciri tutar, suka tafi duniya da ita gaba ɗaya, suka haskaka wa duniya. Kaga rubuce-rubucen da aka yi sakamakon wannan ya tulu alaihimu ayati, kalma ɗaya shine ikra. Lokacin da Tatar suka zo, sai da suka cika nahar Furat da littafi rubutun hannu, suka dinga zuba su, suka dinga zuba, sai da suka taɓo dandagaryar Furat, suka dinga tuwa, sai da suka zama gada, shi aka dinga taka ana wucewa. Sun yi ɓanna ba ƙarama ba. To wanda suka zo a baya irin su Ibn Sina, Ibn Nafis da makamantansu, hankalinsu ya tashi, shine suka dinga zuwa wai dan a kwaikwayi wayancan. Sai mutum ɗaya bugi ƙirji ya rubuta littafi mujalladi 300, amma ya za ka kwatanta shi da aka yi a wancan? So ake a ɗan dawo da ɗan wani abu da suka yi mana ɓanna. Kafirai sun yi wa musulunci ɓanna fiye da duk inda ake tsammani. Wannan da suka rubuta ɗin yanzu shine ya zama tutar ilimi ta duniya gaba ɗaya. Sai ga mutum ɗaya yanzu ya rubuta littafi balum 20 akan harkar tattalin arziki. In aka ɗau ɗaya aka fassara shi zuwa Turanci, wanda ya fassara shi ko wanda suka karanta suka gane, sai ga suna murgina kai, ba sa iya zama a garinsu. Kullum ana gayyata su can, ana gayyata, suna tura ƙirji, wasu masu ilimi ne. Wanda ko ya rubuta mujalladi 20, shi ƙwaya ɗaya kawai suka ɗauka. Ina karatu yanzu? To ne ta ce ta haliya, irin abin da Annabi alaihi salam duniya kaf ta yadda babu al'umma da suke da ilimi irin musulmi, babu. Yalla to Bature, ci gaban Bature har yau har gobe bai kai shekara 300 ba. Civilization na Bature har yau bai shekara 300 ba. Amma na musulunci ba, in ka ɗauki ɓangaren likita kurin, ka duba abin da Ibn Nafis yi, abin da Ibn Sina yi, shi kaɗai ya discoverin ɗin magani sama da guda 500. Cututtuka wajen 11 discoverin ɗinsa. Daga ciki akwai meningitis, shine sankarau, shi fara discoverin ɗinsa. Tarin TB shi discoverin ɗinsa.
Shi ya fara magani yana ɗaci a rufe shi da wani abu a capsule don a tsakuna, shi ya wannan. Aka zo Ibn Aina Az-Zurbi, shi ne wanda ya fara samar da chemical da ake sa a jikin gwangwani ko wani abu a aji abu ya shekaru bai lalace ba. Sannan yi maganar wato cosmetics da ointment, maganin za a shafa an fata tana da ciwo ko tana da ƙuraje, shi ya fito da wayannan, kuma ya ware na magani, ya ware na kwalliya. Sannan suka fara yin asibiti tun kan Abdulmalik ibn Marwan. Aka yi asibiti, aka yi Bimaristan, wanda teaching hospital. Tun a wannan suka yi teaching hospital, aka fitar da asibiti ward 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 da ake so a yi, ɓangaren masu ƙuna daban, yan karaya daban, masu rauni daban, masu gudawa daban, masu kaza daban. Tun a lokacin suka yi wannan. Sannan a lokacin idan aka kai mutum asibiti, bayan da za a yi a kwantar da shi a asibiti tukun, in likita ya gama duba ya san wata kwanciya ce ta kama shi, to ba za a sa shi ya shiga cikin a kwantar da shi asibiti cikin mara lafiya da rigar da ya zo da ita ta gida ba, domin ana gudun ko akwai su ƙwayoyi a ciki da za su cuci na ciki. An yi ɗinke-ɗinke sababbin kaya, sai an duba wanda suka daidai shi, sai a cire wannan, sai an kai shi hammam, an yi masa wanka na dattin da ya so da shi daga unguwarsu, sana ɗauko sabo a sa shi masa, sana haɗa shi da sauran suke kwance a asibiti. Sannan in ya zo suna kwance a asibitin kuma ana kulawa da shi, ana kula da shi, to akwai wanda aka ɗauka a kuɗin wakafi ake bin su, su kuma suna zangargawa. Eh, zangargawa su kuma suke yi ta kusa da asibitin. Kawai da safe sai mutane zo su wuce suna hira, kawai ana fama da rashin lafiya, amma Allah ya ba da sa'a yanzu likitocin nan nan da nan da an kama mutum sai nan da nan kamar wasa ya warke. A yanzu rashin lafiya ba ta wahalarwa, sai a wuce. Suna sane ake biyan masu wannan saboda su ƙarfafa gwiwar marasa lafiya kan su karaya. Da la'asar ma sai kaga yau kullum da safe sai ka ji mutane suna tafiya harkoki, suna ta faɗa alheri, da yamma ana faɗa. To wannan ci gaba ne na musulunci, haka a tsaron da duk duniya yanzu ba sa wannan. Sannan mutum ya gama ake ganin kamar ya samu sauƙi, to akwai kuma za a ɗauke shi a kai shi ake ce gurin hutawa, nan ma sai an cire masa wannan kayan ko an canja masa wani. Sannan an cire masa wannan kayan an maida masa wani, likita yana duba shi, likita ba zai gamsu ya warke ba sai an duba irin daƙwalwar kaza ɗin nan, a je a yi mata dahuwar ragwagwabe a bashi sai ya cinye ta tas, ya shanye roman, sai likita ya to ya warke, a sallame shi. In aka sallame shi sai rubuta takarda ya ce na bashi hutu, ba zai fita kasuwa ba, zai gurin aiki ba sai bayan kwana 30. Wannan shine ke kula da lafiyar musulmi wanda annabi sai zo da shi. Shine tahliya. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasula min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Akwai abubuwa iri-iri. Sannan kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan saka abubuwa da dama da wanda aka wajen dubiya, nan ma wani abu ne daban da aka saka tsakanin mara lafiya da 'yan uwansa da masoyansa. Abu ne daki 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 wanda duniya ba ta da irin wannan. Aka sa mutane cewa duba mara lafiya kuma ibada ce. In ka fita za ka kamar ruwa kake shiga kana nutsewa, za haɗa ka da mala'ika 70,000 za su bi ka su yi ta maka addu'a. Inda safe ka je za su yi ta maka, ba za su daina ba sai rana ta faɗi. In bayan faɗuwar rana ne ba za su daina ba sai alfijir ya keto. Mara lafiyar ku ƙarfafa masa gwiwa da horon insha Allahu, a ƙarfafa masa gwiwa, a faɗa masa karin wasu ke kuma kar a daɗe, yi masa kyau a tafi, kar a daɗe. Kuma ya ji cewa shi ma mutum ne ana yi da shi da ba lafiya an damu an zo an duba shi. Duk ƙarfafa gwiwa ce wannan. Ayatul ukhra, a wata ayar kuma, ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, shine wanda ya aiko da annabi daga cikin ummiyawa wanda ba sa rubutu ba sa karatu.
Huwa allazi تعالى.
Shi ma nan da aka ce fil ummi na rasula, an aiko shi a cikinsu kuma an ba shi ilimi wanda yake na mai amana, ba haɗa'i a cikinsa kuma babu son zuciya.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم آية.
Al'ayata.
وروي عن علي بن أبي أبي طالب
Ɗalibin radiyallahu anhu
عنه
sallallahu alaihi wasallama.
في قوله تعالى أنفسكم.
An kar Ya ce an karɓo daga sinadi ɗan Abi Ɗalib, Allah kare da a gare shi, anhu sallallahu alaihi wasallam, gano mai tsira da amincin Allah, fi kaulihi ta'ala min anfusikum, qala nasaban wa sihiran wa hasaban, dangane da nasaba ta jini, wa sihiran da kuma sarakuta, wa hasaban da kuma daraja. Ya fi su, wato a cikinsu akwai nasaba, akwai kuma sihir, shine wato sarakuta, wa hasaban da kuma daraja. To duk ya fi kowa.
ليس في آبائه
Laysa fi aba'i min ladun adama sifahun kullu hanikau, shine min anfusikum, a cikin ya iyaye na duk min ladun adama, daga Adamu har zuwa Sayyidina Abdullahi da Nana Amina, laysa fiha sifahun, ba zub da ruwan banza, shine sifa, ba zub da ruwa.
كلها
Kullu hanikahun, duk aure ne.
قال ابن كلبي: كتبت للنبي صلى الله عليه وسلم 500 أم فما
Wajadtu fihinna Sepahan wala shay'a mimma kana alaihi jahiliya. Yace na yi rubutu ina ƙirga uwa uwa uwa, wance ita ta haifi wance, wance ta haifi wance, wanda suka shafi Annabi alaihi salamu. Ibn al-Kalbi ya ce sai na rubuta mace 500 dukkaninsu, ma wajadtu fihinna Sepahan, wanda aka samu zub da ruwa tare da ita, wala shay'a mimma kana alaihi jahiliya, ko wani abu da jahiliya suke ciki na rashin mutunci ko na babu.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى:
Taqallubuka fi sajidin. Faɗarsa madaukakin sarki, taqallubuka fi sajidin.
قال من
Min nabiyin ila nabiyin la akhrajtuka nabiyan. Ya shine taqallubuka fi sajidin, min nabiyin ila nabiyin, daga wannan tsatsan annabi zuwa wannan, hatta akhrajtuka nabiyan, har na fito da kai annabi. Wassalam.
وقال جعفر بن محمد: علم الله تعالى
Ajaza khalqihi an da'atihi. Kada Jafar ibn Muhammad ya ce Allah ya san gazawar bayinsa an da'atihi ga buran biye, wato da'a biye, wato si masa biyayya.
فعرفهم ذلك.
Sai ya sanar da su haka.
لكي يعلموا أنهم لا ينالون
Safwa min hidimatihi. Sai ya sanar da su cewa ba za su samu safwa, gogewa ba, min hidimatihi, da hidimarsa.
فأقام بينه وبينهم
Wa bainahum makhluqan. Sai ya tsayar da tsakaninsa da su, sai ya samar da wani makhluqi min jinsihim fi sura, a cikin jinsinsa a sura.
ألبسه من
Min na'atihi, sai ya sanya masa min na'atihi, daga siffarsa, arra'afata, jin kaiwar rahamata da rahama. Rajahu ila al-khalqi safira, sai kuma ya fito da shi zuwa bayan Allah safiran, a mazaunin jakada, kamar da ƙasa take tura mutum a ce wanda shine ambasada, to shine ambasadan Allah. Sadiqa Ko mai gaskiya.
صادقا.
Waje ala da'atahu da'atahu, ya sanya biyayyarsa biyayya Allah ce. Duk wanda ya bi Annabi alaihi to Allah ya bi. Wa muwafaqatahu muwafaqatahu, in kai daidai da shi, kai abin da ya zo da shi ka daidaita, to ka daidaita a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Yasa suke cewa safir, ko a ce da shi ra'isul wuzara. In kana yin firayim ministan Allah, to shine Annabi alaihi salam. Kawai shi ke, shi kawai shine mai zartarwa, firayim ministan Allah.
Ya ce Allahu huwal mawdi wa anil qasim, anil qasim, Allah ke rawa, ni ne nake rabawa.
قال تعالى الله رسوله.
Allahu akbar. Kuma ce je Madina ya wuce ta gaban Allah, sai ya wuce ta gaban babba.
الله
In dai abu na Allah ne, to wallahi ba yanda za ka same shi titana kome, ko na duniya ko na lahira. Don shi ne prime minister, shi zai sa hannu, shi zai zartar da komai, alayhi salatu wassalam. Abu ɗaya ne kawai, in an je aka yi abu guda ɗaya ne, matsalar tana nan, wanda tana wajen wanda ije nan ɗinsa. In ya san na gurin, ya san waye, to an gama. In ko bai san wajen waye je ba, ballagajinsa ne shi kurin, shi kenan, sai je yawo ya gine-gine kurin ya dawo wasa. To abin da zai dosa, Allah ya kiyaye mu. Na zuciya mana ita ce mai yanke komai ai. Banda ita mai za a yi mutane a yi sallah kafaɗa da kafaɗa, amma tsaye sallarsa ta fita ɗaya nisan sama da ƙasa. Wannan abin da yake zuciya ne kawai. Amin. Ana cewa ma sabaqakum Abubakar bi kasarati salatin wala siyamin wala sadaqa walakin bi shay'in wa fi qalbihi. Ba da yawan sallah ko azumi ko yan sadaka suna Abubakar tsere kowa ba, da abin da ya kaka gida a zuciyarsa, shi da shi ya tsere wa kowa, radiyallahu anhu. Saboda shi ba sai da musulunci ya zo ya san Annabi alaihi ko so shi ba, tun tashin ƙuruci yake san Annabi alaihi salam. Samartaka tare suka yi, angwanci tare suka yi, kuma da musuluncin ya zo ya karɓa, to da ka abin ya haɗu, ya tsere kowa da wannan. Yutihi man ya sha'u.
فقال تعالى من يطيع الرسول
Raɗa Allah, Allah ce wanda da ya bi manzan Allah sai ya bi Allah. Wato Allah ji kamalan na Abi Sulaiman wanda ce wannan alaƙar tsakanin Allah da manzan Allah sun ce Allah kaɗai ya santa. Irin amincewar da Allah yau annabi sai ya yadda kawai, ya ce in dai ka bi shi kawai ni ka bi, kai tsaye ido rufe bi shi, Allah ya amince masa, in dai shi abu kai kawai shi kenan. Amma sai wanda Allah ya taimaka. Barka alkali ya faɗa a can, ya ce wanda Allah ya so sai buɗe zuciya sai yadda. Wanda ba a so shi da arziki ba, lokacin da ake rabon arziki sai a bashi shakawa sai ya ki. To kusan yanzu abin da yake nema ya samu musulmin yau kenan. In ya zo da abu sai su ɗauke shi a raini, in suna son zuciya sai su ki. Kuma wanda ya ce zai tafi a kai kuma sai a ce a yaƙe shi. Ka gani? Amin. Babban haɗari kuma in aka je kiyama ba wanda zai sha sai wanda ya shaida, sai wanda ya ce wannan na amince wasu, wallahi sannan zai wuce kowaye shi. To sai ya buga.
تعالى.
Wakala ta'ala.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
قال أبو بكر محمد بن طاهر.
To ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya tare ta abu huɗu ne fa ana. Ma arsalna, na shine fa'il, waye wanda ya aikin? Allah shine armursilu shi wallahu, ka shine armursalu Annabi alayhi salamu. Sannan sai ar-risala aiken, sai mursalu ilaihim su ne alamuna. Meye nufin rahmatan? Rahmatan sallah shine abin da yake. Ita kuwa rahamar na kira ce, ta gama dukkan ni'ima, rahama kowace iri ce, wala ta duniya wala ta lahira ko ami. Shine nan nake gaya muku, idan aka zo ana kwatanta ana auna nusus, sai ka ɗauko adab, Ka ɗauko gwanayen larabci irin su Imru'ul Qaisi, kaga yake cewa kifa annabki min zikira habibin wa manzilin bisigidin liwa bainar da huli fa haumali fatudifu falma kiratu lam yafi rasmuha bima nasajarha min janubin wa shamali. Kaga ya ce kifa, kaga wa kafa wastau kafa, ya tsaya kuma ya nemi a tsaya, kaga abu biyu ne a cikin kifa. Sannan nabki baka wastabka, yayi kuka kuma ya nemi ai kuka, amma akan min zikira habibin, saboda tuna masoyi habibin. Wannan habibin na kira ce ƙwaya ɗaya ke nufi, ba wani biyu ba. Wa manzilin, gidan ma ƙwaya ɗaya ke nufi na kirar iya wannan, amma wannan rahamatan ba irin wannan bace, akan abu ɗaya take magana. Shi duk abin da ka sani na rahama ta shiga ciki, ta shiga ciki. Ni ba tafsiri ake ba dai, abin yana da akwai abubuwa da yawa a cikin wannan ma'arsalnaka ila rahmatan lil alamin ɗin nan. Ka gane me waye mursilu din Allah, ka ga girman sa, sannan ka ga girman risalar wadda aka cuɗa ta da rahama, sannan ka ga girman mursalu wanda aka aiko, sannan ka ga dunan mursalu ilaihim wanda aka aikowa, wanda ta kai hatta Annabi Musa alaihi salami yana cewa Ubangiji ko zaka sa ni cikin al'ummar Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. To da daraja da irin abin da Allah ya wannan al'umma, sai muka zama kowa wani abu akan matar sarki da ido da ta gani, duk ba mu san me aka yi ba. Ba abin da ya cuce mu ko irin jahilci ake ƙara tura mu a ciki, kuma Allah sauke.
قال أبو بكر محمد بن طاهر.
Muna ga mu tsaya a nan.
To mu tsaya nan.
Eh, mu tsaya a nan.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa barakatuh. Ita zuciya, Ubangiji ayi rantsuwa yi har sau 11. Wa shamsi, kaga rantsuwa ɗaya ce, wa duhaha ta biyu kenan ko, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal layli idza yaghshaha, was samai wa ma banaha, wal ardi wa ma dahaha. Kaga duk rantsuwa ce. Sannan wa nafsin wa ma sawaha. To sai ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Tun da yayi wannan rantsuwar, wanda duk ya tsarkake ta ya tsira, wanda ya bari ta yi datti ta yi tsatsa ya asara. Don haka ilmu al-akhlaq al-mahmuda wal mazmuma wajibun, al-wujubul aini, wajibin aini ne, ba na kifaya ba. Ɗa baya ɗauke mahaifi, mahaifi ba zai ɗauki wa ɗansa ba, miji ba zai ɗauke wa matarsa, mace ba za ta ɗauke mijinta ba. Sai ka zauna ka san ɗabi'u kyawawa, ta ya ake samun su, ta ya kuma ake iya kare su kansu zirare. Sai ka san miyagun ɗabi'u, kai ka san yadda ake rabuwa da su, kuma sai ka san yadda ake karewa ba za su san su dawo maka ba. Wannan ba karatu ne haka da za a yi ba da ansa ba, kowa sai ya je makaranta. Wanda suke san arbabul qulubi, al'ulama'ur rabbaniyun, su dinga nuna maka ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake, a cire mata duk abin da ba shi da kyau, a dasa mata kyawawa. Ai zaman dirshan ake, yanda zaka koyi tsarki da alola haka zaka koyi wannan. Tun da Allah yi wannan ya rantse su 11, jawabin rantsuwa ce kad aflaha man zakka wa qad khaba man dassaha, an gama da kowa. Amin. Amin. Amin.
Allah ya saka da alheri. Allah ya kara mana lafiya. Wannan ba Allah tambaya rubutu a kan zakka. Ce yanzu zakka ga shi ta kai miliyan 4, wani ma suna cewa miliyan 5. Ce to amma na kasa gane menene hakikan matabbacin abu. Ko zai iya misali a yadda ya fidda a bara kawai ya fitar yanzu?
To ai matsalar da muka shiga, Da muka fita daga ƙa'ida muka shiga kame-kame. Musulunci ba ruwansa da kai kiyasi da dala, ba abin da ya haɗa shi da ita. Ba a kimanta komai da dala a musulunci, amma na ƙadani da su ake yi, da zinare da azurfa. Nan ƙasar lokacin da ake fidda zakka, malaman fikihu na soro me ake yin za a fidda abu? Ai kasuwar Kurmi ake zuwa, sai a tambayi masana ba su harkar abin da shinku, sai su faɗi ƙimar gram. To ana yi shine ake fidda rubu'u dinar, ake fidda komai da shi. Ko su auna maka da azurfa ko su auna maka da zinare. To wanda ke ko yanzu aka koma aka yi haka da shi za a yi. Wanda ya san yana da malamin da zai a bincika a je a samu wasu azurfan nan duk ga sana, su gaya masa yanzu kaza ce, gram ɗinta kaza ne, to sai ga nawa ce ake fidda zakka, zinaran kaza ne. To in ya samu malami masani zai fitar masa, shi kenan sai je ya fitar ya rabu da wannan rikicin da aka shiga. Inda da ake yaƙi tsakanin dala da kuma naira, ita dala ta shigo ba kowa tana ta tumurmusa naira a garinta na haihuwa, tana ta gada tana guda, ita naira ta rasa yadda za ta yi. To ya za a yi mu shiga, za mu zauna lafiya da wannan? A ga sadaki ma haka ake ta faman wannan rikicin. Eh, to duk ba daidai ba ne wannan. Ba wani za a mai da shi dala. Eh.
Allah ya saka da Sai wannan kuma yake tambaya dangane da azumi.
Amin.
Ce yana da rashin lafiya a kunnensa. Akwai maganin da yake ɗigawa, idan ya ɗiga da safe har zuwa yammaci zai toshe kunnen. Ce to kuma ya matsayin azuminsa?
Sai da safe zai ɗiga?
Da safe zai ɗiga.
Me yasa ba zai ɗiga da asuba ba? In ya buga da asuba lokacin da ya yi sahur shi kenan. Idan tuwon da yake cikinsa zai ɓata mar azumi, to wannan ma zai ɓata masa.
Ƙara maka buɗi saboda Annabi.
Wato zamani ne ya zo da wani irin abu. Kuma malamai masana sai karewa suke, sai fassara kurin. Tun muna ƙanana mun ga da ake yi. In an zo malam zai sa da a siyo mana irin su makilin da waye. Da asuba bayan an gama sahur sai ce ko ya ɗauka ya yi auna. Sai ka bari ko sai an sha ruwa, saboda lahu lufi famu sa'imi ad'abu inda lahi min rihil miski. Sai a zo mata masu sa kwalli da sauransu sai a ce duk su saka a wannan. Duk wani abu da ake an gama yin sahur to dai sai amfani da shi. Shikenan azumi sai zo kowa tashi tas, kuma nan bai taɓa masa azumi ba. To wannan shine tsira da addini, a tsare ake tafi da abubuwa. To wannan ya kamata a yi. An kuma har rashin lafiyar ta kai ba zai iya juriya ba sai amfani da magani, to ba abin da ya sa zai ci gaba da azumi. Shari'a ta yi masa izini ya sha. Bayan sallah in ya warke kuma sai ya rama. Amma magana ya sha azumi a ce ba zai rama ba ko ya cire, wannan ba daidai ba ne. Fa'iddatu min ayyamin ukhar. Ba a ɗaukan wucin gadi, substitute, sai in ba inda za a yi da wancan. Eh.
Allah ya saka da alheri. Malam, kamar aka kawo maka aka ce an ga wata yau. Yau kuma za a fara asham ko sai
Shi asham ai a Ramadan ake. Idan aka ce an ga wata, a ran da aka ga wata a lokacin ake fara asham. Ai ba sai an kai azumi ba, asham ɗin a Ramadan ake yi. Shine. Ban sani ba dai, na ji kamar an ce min ko Saudiya sun ga wata su. To su sun yi asham ɗin su ma. Eh, sun gani kawai da an ce an gani kawai asham za su ci gaba. Wannan ɗan ba duk hakan ake a ƙa'idar shari'a. Eh.
Allah ya saka da
Ya kamata a zama an nutsu. Malaman wannan zamanin, wutar da take zamanin su ya kamata su yi ƙoƙarin kashewa. Su san al'adarmu da abubuwan da muke ciki. Aure yau zama ya zama wani iri. Mata sun shiga garari, ba sa samun mazaji. Yanzu masu shekara 50 50 suna nan, har a ko da mun san su ma suna da shekara 60 da wajen shida, duk 'yan mata ne.
To halin da aure ya shiga kenan. To mafi yawan abubuwan da yawansu mu muka jawo kanmu, kuma san duniya da haɗama da dogon buri shi suka saka mu a cikin wannan, su suka saka mu. Sannan kuma na biyu, an yi sakaci, an bar wa yara ragama a hannunsu. Soyayyar kanta ba su san me ake kira soyayya ba. Ƙyalƙyal banza suke ɗauka su shiga su fito na fito da iyayensu akan wannan. In kuma suka je aka yi gaba, sai kuma iyaye ne za su jajirce su iya kwato su daga karkiyar wancan da suka faɗa hannunsa. To shi ma yana daga cikin abin da yake cutatar da mu a wannan zamanin. To yanzu ana cikin wannan abubuwan sun rikice, matan ba sa samun mazaje. Waɗansu in an zo sai a tafi, in an zo sai a tafi. Ai nutsuwa a ya jawo su girma su kai shekara 40 fiye da haka, budurwa a gidansu ba wanda ya taɓa zuwa ce yana santa. Me ya jawo haka? To sannan ana cikin wannan kuma sai kuma ake ƙoƙarin a sake yi wani aure, a sake masa wani tarnaƙin, a kuma zo a yi masa wani da baibaye a yau doka cewa sai an auna jini an ga cewa bai daidai ba. Babu Allah babu annabi a wannan. Illa kan da garkiya ke so a yi wa aure karkiya, sannan a yi masa tarnaƙi. Shi ko duk abin da zai wa aure tarnaƙi musulunci cire shi yake. Magana sai an duba an ga wani da ba shi da ciwon hanta, an ba shi maganin da cin abincin da ba zai ciwon hanta ba, wannan ya kamata a bashi, a bashi abincin da zai ci ba zai ciwon hanta ba, a bashi man da zai sha ba zai ciwon hanta ba, sannan a samar da magungunan ciwon hanta cikin sauƙi. Amma a ce kurin an same da ciwon hanta an hana shi aure, ko ba a bashi wani magani, an masa kullan kuturwa. Ita ba a barato an bata ba, ba a bata ta je ta barato ba. Akwai tunani ga al'umma annabi sun a wannan. Sannan a ce idan mutum ya rufe ido ya aurar, a hukunta uban yaro, a hukunta uban yarinya, a ɗaura aure, abinda Allah ya shar'anta tun Adamu da Hawwa alayhi salam, kuma ba zai janye wani abu ila yawmul qiyamati, a ce wannan ne in mutum ya za a ɗaure shi saboda ra'ayin wani. Wannan takarda ai tunani ne na wani mutum. Yanzu ra'ayi shi za a ɗora akan wahayi. Ana cikin wannan halin kuma ake so a sake shigo da wannan. Wanda zai shigo da wannan ko ba shi aka aike shi ba, don ba a zaɓe shi mutane wannan ba. Akwai abubuwan da ya kamata yi na rayuwar jama'a ba shi yake ba. Saboda haka ya kamata mai ankara mu fahimta, mu zama na mun zo mun gane ma me ya kamata mu yi. Ya za a yi mu samar da ci gaba ga al'ummarmu? Ya za a yi mu samar da ci gaba a addininmu? Addinin nan da mutane suke nema su ɗauke shi a raine, idan bai zauna ba wanda zai zauna lafiya? Magabatanmu da suka zauna lafiya, cikar addinin a tsakaninsu shi sa aka zauna lafiya. Amma lalacewarsa a cikin zukata da abubuwa, bayan da zai zauna lafiya kuma. Wala mai mulki wala talaka, wala mai hannu da shuni wala marashi, wala mace wala namiji, wala na birni wala na karkara, ba mai zama lafiya, wala dare wala rana. Idza dinu lam yakamul to fala kanat dunya. Saboda haka wannan za mu lura da shi mu gyaggyara. Allah ya mana duba na luɗufi ya warware mana matsala. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.